Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu JAMB ta fitar da sakamakon ɗaliban da suka sake rubuta jarabawar UTME ta bana. Jami'an tsaron Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 21 a wani sumame da aka gudanar a dajin Shawu da ke jihar Katsina. Sanata Ali Ndume ya yaba wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa baiwa 'yan Najeriya manyan mukamai a hukumomin gwamnati. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Sifaniya ta karɓi hukuncin ministocin ƙasashen Larabawa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai ɗauke da cikakkun labaran. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu JAMB ta fitar da sakamakon ɗaliban da suka sake rubuta jarabawar UTME ta bana. JAMB ta ce an sake jarabawar ce saboda tsaikon da ya faru lokacin da aka fara jarabawar a watan da ya gabata, musamman a wasu cibiyoyi a Lagos da jihohin kudu maso gabas. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Dr. Fabian Benjamin ya fitar ranar Lahadi, ya ce ɗalibai 336,845 ne aka sake ba da damar rubuta jarabawar, amma daga cikinsu 21,082 ba su halarta ba. Ya kuma ce hukumar ta gano wasu ayyukan satar jarabawa da ɗalibai da wasu cibiyoyin jarabawa ke aikatawa, kuma tuni an fara ɗaukar mataki a kai. JAMB ta ce ta sake shirya jarabawar ne domin tabbatar da adalci ga ɗaliban da suka fuskanci matsala da kuma tabbatar da cewa kowa ya samu damar daidai wajen nuna abin da ya koya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce ta ƙwace miyagun ƙwayoyi da darajarsu ta kai naira biliyan 6.524 a wasu tashoshin jiragen ruwa da ke Fatakwal da Lagos. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya fitar a ranar Lahadi daga Abuja, ya ce an gano ƙwayoyin ne sakamakon wani bincike na musamman da aka gudanar bayan samun bayanan sirri kan sabbin hanyoyin da masu safarar ƙwayoyi ke bi don shigo da su a cikin ƙasa. Babafemi ya ce ƙwayoyin da aka ƙwace sun haɗa da nau'in tramadol, tapentadol, carisoprodol da kuma kwalaye 332 na maganin tari mai ɗauke da sinadarin codeine. Ya ce an kama kayan ne a cikin kwantena biyu da aka buɗe a tashar jirgin ruwa ta Onne a ranakun 19 da kuma 20 ga watan Mayu. Haka kuma a ranar 22 ga watan Mayu, jami'an na NDLEA tare da haɗin gwiwar kwastam da sauran jami'an tsaro sun gano kwalaye 170,000 na maganin tari mai haɗari a tashar Apapa da ke Lagos. A wani sumame daban, NDLEA ta ce ta cafke wasu mutane huɗu da suka hada da 'yan Birtaniya biyu da kuma 'yan Najeriya biyu da ke ƙoƙarin shigo da tabar wiwi nau'in Loud mai nauyin kilogiram 51.10 ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos. Shugaban na NDLEA Janar Buba Marwa mai ritaya ya yaba wa jami'an hukumar bisa jajircewa da kuma ƙoƙarinsu na hana safarar ƙwayoyi da kuma rage amfani da su a cikin al'umma. Farfesa Ibrahim Adamu Yakasai, shugaban kwalejin likitoci masu tiyata na yammacin Afirka, ya yi kira ga gwamnati akan inganta albashi da kuɗaɗen alawus na likitocin ƙasar nan. Ya kuma nemi a dawo da tsarin ba da bashin sayen gida da kuma mota. Farfesa Ibrahim Adamu Yakasai, ƙwararren likitan tiyata, ya yi wannan bayani ne a yayin taron karrama shi da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Farfesa Ibrahim Adamu Yakasai na ɗaya daga cikin fitattun likitocin tiyata na zamani a Najeriya da Afirka baki ɗaya. Ya ba da gudunmawar gaske a fannin ilimin tiyata, horar da likitoci da inganta tsarin kiwon lafiya. Wakiliyarmu a ɓangaren lafiya Zubaida Abubakar Ahmad ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Farfesa Yakasai ya ce gwamnati za ta iya dawo da tsari irin na baya, idan likita ya gama karatu a bashi bashin gida da mota, inda zai riƙa biya a hankali.
Duk wani ma'aikacin lafiya, daga mai shara zuwa mai laboratory zuwa nurse zuwa doctor, kowa aikin mutum da yake. Aikin mutum ɗaya ne shine aikin patient. Dan aka ba faɗa kuma kowa aikin sa da muhimmanci. Amma kamar yadda aka sani, ko tafiya za a yi mutum biyu, an ce a zaɓi shugaba.
Dan haka a sha'anin aikin asibiti likita aka shugabanta, amma kar ya ɗauki girman kar kai ya ɗauka kuma ya fi kowa. Eh, ni ban taɓa goyon baya wani ya tafi ba, domin idan kowa na tafiya da ba wanda za a koyar. Kin ga da mu mun tafi, da wa zai koya musu? Dan haka kiran ba ga likitoci ba, ba suna bari ne a san ransu ba. Kiran ga gwamnati. Gwamnati, kamar yadda na faɗa ɗazu, shine abu biyu zuwa uku za ta yi. Duk wanda ce ga ya gudu, ko dan dai albashi bai daidai ba, ko dan muhalli, ko dan abin hawa. Dan haka idan ma aka ba da ƙananan basussuka, wannan abubuwa ne masu sauƙi. Misali, mu da muka gama in 1982, muna gamawa ana jiran mu da kalo 6,000 lokacin nan. Aka ba mu albashin wata ɗaya ₦300, aka ba mu mukullan gidaje. To kin ga ba inda za mu je. Sannan da lokaci ne mu je karatu, muka karatu a ƙasashen waje muka dawo. Kira na ga gwamnati ne ta gyara wannan abubuwan guda uku. Idan ta gyara su, insha Allahu za a wuce wannan matakin.
Yakasai ya kasance ɗaya daga cikin fitattun likitocin tiyata na zamani a Najeriya da kuma nahiyar Afirka, inda ya ba da gudunmawar gaske a fagen ilimin tiyata da horas da likitoci da kuma inganta tsarin kiwon lafiya. Ya kuma zama farfesa a fannin tiyata, inda ya horas da ɗaruruwan likitocin tiyata masu ƙwarewa. A nasa ɓangaren, babban baƙo mai jawabi a wajen taron, Farfesa Bello Bala Shehu, ya yi ɗan tsokaci game da taron da irin gudunmawar da ya bayar.
Mutum ne mai karimci, mutum ne mai ƙoƙarin nema, duk abin da ya sa gaba sai ya yi shi. Kamar yadda kuka gani, bawan Allah ya shiga soja sai da ya kai Lieutenant Colonel. Wasu abubuwa suka sa ya bar soja, kuma da mutuncin shi. Kai duk ɗan adam ɗin da ya shiga hitinar da Yakasai ya shiga cikin soja ya fito, ba ka tsammani ya yi abin da Yakasai ya yi bayan ya fito. Da ya fito ya zo university, ya fara daga ƙasa, yadda ya serving state government. Ke ji abubuwan da ya yi, ya ɗaɗɗaga ilimin likitanci a cikin jiha, ya ƙara yara suka so medicine, aikin likitanci, suka ƙara zuwa suka shahara a cikin hilaye daban-daban na aikin likitanci. Ya zo ya yi shi, ya zo university ya fara, baka zama professor sai ka yi rubutun takardu daban-daban kan cikin hilinka. Ya yi wannan, ya bi keji 2012 ya zama professor, wanda ya samu MBBS ɗin shi ne ya zama doctor 1982. Sai shi ya ƙare, yanzu keji yana PhD, bai bar karatun ba, ya zama professor.
Farfesa Bala ya ce Farfesa Yakasai ya bar tarihi mai zurfi a fagen tiyata da kiwon lafiya, kuma gudunmawar za ta ci gaba da tasiri ga ƙwararrun likitocin tiyata a nan gaba. Taron dai ya samu halartar manyan baƙi, mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da ma manyan likitoci da shugaban likitoci na ƙasa da na jiha da sauran manyan likitoci. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Shugaban hukumar tsaron cikin gida DSS na ƙasa, Oluwatosin Adeola Ajayi, ya ƙaddamar da cibiyar koyar da addinin Musulunci a ƙauyen Ɗanbushiya na garin Kaduna. Makarantar, wanda shugaban hukumar ta DSS na ƙasa ya gina, wacce aka sanya mata suna Ahmad Bola Tinubu Darul Ilm Center for Islamic Studies. An gina ta ne domin marayu da kuma marasa galihu a cikin al'umma. A jawabinsa, shugaban na DSS ya bayyana cewa ya samar da cibiyar ne domin baiwa al'ummar musulmi ilimi ingantacce da ba su tarbiyya. Shugaban, wanda Alhaji Ahmad Aliyu Zanna ya wakilta, ya ƙara da cewa wannan cibiya ba ita ce ta farko ba da shugaban ya fara ginawa. A cewarsa, ya gina irinsu a sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan. Yana mai cewa baya ga cibiyoyin koyar da addinin Musulunci, ya samar da makarantu a majami'un addinin Kirista da gyaran makarantu da kuma tallafawa marayu da marasa galihu a cikin al'umma. Zarma ya ce sama da shekaru 10 shugaban yana gudanar da aikin waɗannan ayyukan tallafawa rayuwar al'umma, musamman marayu da marasa galihu a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. A nasa jawabin, Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya jinjina wa shugaban na DSS na ginawa da sadaukar da makaranta ga al'ummar musulmi, duk da cewa shi shugaban ba musulmi ba ne. A zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban kwamitin shirya taron, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ya yaba da ƙoƙarin shugaban DSS na sadaukar da makarantar ga al'ummar musulmi, inda ya ce matsayinsu na malaman addini za su tabbatar da cewa an samar da ilimi mai nagarta da kuma kula da tarbiyyar ɗaliban da ke karatu a makarantar.
A nan kuma an ja hankalin iyaye game da yadda suke saki tarbiyyar 'ya'yansu, musamman a wannan lokaci da ake samun ƙarancin tarbiyya. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin babban limamin masallacin Ahbabu Rasul da ke Kabuga a cikin birnin Kano, Malam Habibu Shu'aibu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, shi ɗa amana ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Wani yana nan yana neman ɗan, Allah bai bashi ba. Amma kai ya baka kyauta dan baiwarsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Can ayar Qur'ani ga ta, Allah ya ce lalle ne ku tserar da kanku da iyalanku daga wuta. Nan kuma ma'aiki gashi ya gaya mana cewa Allah ya ce dukkanku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku game da kiwon da Allah ya ba ku. Don haka idan aka waye gari ɗanka ko ‘yarka baka ba ta tarbiyya irin tarbiyya islamiyya da ya kamata ka bata ba, ko ɗanka ya lalace, to Allah fa sai ya tambaye ka a lahira. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kuma duk abin da ya yi na lalacewa, matuƙar baka iyayenka na sauke nauyin da Allah ya ɗora maka ba, Allah zai tambaye ka don baka cika wannan sharaɗin da aka yi maka na kula da wannan ɗa ba. Shi yasa musiba ce babba a waye gari a ce ɗanka baka san ina yake kwana ba, balle kuma a ce ‘ya mace. ‘Ya mace duk inda ta tafi ta kwana, kai ka tabbatar ba lallai zama waje ne ingantaccen waje ba. Haka shi ma ɗa namijin, ina ka bar shi ya tafi? Ma'aiki yana gaya mana falyanzur ahadukum man yuhalil, ɗayanku ya duba ya ga da zai abotaka. To sannan ka saki ɗanka ya tafi sasakai, zai iya abotaka da wanda bai dace da shi ba, wanda ba watakila zai ba shi tarbiyya ta kirki ba, ya lalata shi, ya lalata rayuwarsa, ka cutu ya cutu. Haka nan ya mace in ka sake ta ba ta san wa za ta yi abotaka da ita ba, ta yi ƙawa da ita, ta lalace, ta lalata kanta, ta lalata rayuwarta.
To gaskiya dai iyaye a kula da tarbiyyar yara, sabida wannan Allah ya ba mu kiwo, Allah ya ba mu sosai. Ka kula da ɗanka duk inda zai fita, ka sa masa ido, ka ɗora hankalinka a kan yaro. Kuma idan ɗa baya nan, ka tada hankalinka sosai, ka san inda ɗa ya tafi, ina yake shiga, da wani aboki yake mu'amala, da wata ƙawa yake mu'amala. Gaskiya abu ne mai matuƙar wannan ɓacin rai, ka ɗauki abin da ɗanka ka san ba a hanya ta kirki ya kawo maka ba, kuma ka ɗauka har ka ci.
Zan yi ɗan faɗakarwa ne akan iyaye waɗanda suke ɗan sakaki akan 'ya'yansu. Gaskiya wanda ta hakan yaro iya lalacewa ma wasu ba su sani ba. Na farko kamar mu misali sanda muka tunda ba wai manyan shekaru da mu ba, amma wallahi duk inda ka motsa iyayenka suna sa ma idanu. Kuma sannan mu a lokacin ma ana cewa bari in sa wata ma in raka ka. Dan wani misali ko da za ka wani abun kana kallon wata yana kallon, kuma da ka zo iyaye irin hikima irin tasu da sai su faɗi wani abun da su create wani abu da za su tabbatar sun kama ka da ɗan wani abu, sai ka ga sai ka yarda cewa watan ne ya raka ka ko kuma watan ne ya ba su labari, wanda kuma ba haka ba ne. Hikima ce dai da tarbiyoyi da ake so a ƙoƙari a ɗora ka a kai. Kuma sannan a cikin tarbiyya ma da iyayenmu suke ba mu, in za a aike ka gidan ƙawar babanka, ƙawar abokin babanka, sai an ja ma kunne an ce kar ka karɓi wannan, ya sunan shi, irin
Sisi ko taro.
Yauwa, kar ka karɓi ko kwabo irin ladan aike ɗin nan, kar ka karɓi. Amma iyayen yanzu ka wasu suna cewa zo aike gidan wance ko ka samu tukuici, yauwa tukuici nake so ne, ko ka karɓi tukuici. Haka wannan lalata tarbiyya.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. 'Yan majalisar dokokin jihar Katsina sun bayyana matsayarsu kan tazarcen gwamna Dikko Radda a zaɓen shekarar 2027. 'Yan Majalisar Dokokin sun amince da goyon bayan Gwamna Dikko Radda domin ya sake tsayawa takara karo na biyu a ƙarƙashin jam'iyyar APC a babban zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa. Shugaban Majalisar Dokokin Nasir Yahaya, mai wakiltar mazaɓar Daura, wanda ya yi jawabi a madadin sauran 'yan majalisar, ya sanar da amincewar yayin wani taron manema labarai. Wannan amincewa ta zo ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan 'yan majalisar tarayya daga jihar ƙarƙashin jagorancin Sada Soli Jibiya da majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Jibiya da Kaita suka yi irin wannan goyon baya. Ya bayyana cewa shawarar da suka yanke ta samo asali ne daga binciken da suka yi kan ayyukan gwamnan da kuma goyon bayan da suka samu daga jama'ar da suke wakilta daga faɗin jihar. Nasiru Yahaya, wanda ya yaba da salon jagorancin Gwamna Radda mai haɗin kai, ya bayyana cewa gwamnatinsa ta samu gagarumar nasara a fannonin yaƙi da rashin tsaro, gyaran harkar ilimi, bunƙasa noma, ci gaban masana'antu da kuma sauransu. Sanata Ali Ndume, mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa, ya yaba wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa baiwa 'yan Arewa mutane 12 manyan mukamai a hukumomin gwamnati. Ya ce wannan matakin ya gyara rashin daidaito da ake gani a naɗin mukaman da shugaban ya yi a baya, wanda ya janyo damuwa a yankin Arewa. A ranar Juma'a ne Shugaba Tinubu ya sanar da sunayen wasu 'yan Arewa da aka naɗa shugabannin hukumomi kamar su Hukumar Inshorar Noma ta Ƙasa, Shirin Tallafawa Masu Ƙaramin Ƙarfi na JIB da Hukumar Inshorar Ma'aikata da wasu cibiyoyin gwamnati. Ndume ya ce waɗannan mukamai sun nuna cewa Tinubu na ƙoƙarin gudanar da mulki cikin adalci da shigar da kowa cikin harkokin gwamnati. A baya, Sanata Ndume ya fito fili yana sukar naɗin farko da Tinubu ya yi, wanda ya ce ya nuna wariya da rashin bin tsarin kaso mukaman siyasa da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Amma a cikin wata sabuwar sanarwa da ya fitar, Ndume ya bayyana cewa yana ganin Shugaba Tinubu ya saurari koken jama'a kuma ya ɗauki matakin yin gyara. Ya bayyana Tinubu a matsayin shugaba mai sauraro da karɓar gyara wanda ke ƙoƙarin gyara kuskure idan aka nusar da shi. Sanata Ndume ya ce wannan matakin zai taimaka wajen daidaita wakilci da tabbatar da cewa yankin Arewa na da muhimmanci a cikin gwamnatin Tinubu. Ɗaya daga cikin jam'iyyun adawa a Najeriya, wato PRP, ta yi Allah wadai da amincewar da kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki da gwamnonin jam'iyyar da 'yan majalisar dokoki na ƙasa na jam'iyyar da sauran masu ruwa da tsaki suka yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya sake tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2027. Jam'iyyar ta PRP ta bayyana fargabar cewa wannan mataki wata zalamar mulki ce kawai wadda ta fayyace aniyar jam'iyyar APC ta neman ci gaba da mulkin ƙarfi da yaji ta hanyar wani goyon baya na musamman da aka tsara maimakon a bari jama'ar ƙasa su bayyana ra'ayinsu game da takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Akan hakan ne abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta ji ta bakin al'umma. Shin suna goyon bayan sake zaɓar Tinubu a zaɓe mai zuwa?
Gaskiya ba mu goyi baya ba, tunda dai akwai jam'iyyu da yawa daban-daban, kuma wayanda mu muna sa ran insha Allah za su yi mana adalci fiye da wannan wanda yake kai yanzu. Su ma ai duk akwai dalilin da yasa suke wannan maganan, saboda wasu sun ci bashi, ba sa so su rasa kujerunsu da yawansu a ciki, saboda in bai zarce ba kowa zai iya rasa nashi mukamin. Kin gane abin da ake nufi? Yawwa, shi yasa.
Gaskiya ni bana goyon bayan ya tazarci, saboda a shekara 2n da ya akan mulki bai yi wani abun da za mu ga cewa ya kamata ya zarce ɗin nan, saboda mutane suna shiga cikin tsananin ƙuncin rayuwa, mutane suna shiga tsananin ƙunci na rayuwa. Wallahi a shekarun da suka wuce abin da ka fi ƙarfi a yanzu yana nema ya fi ƙarfin ka. So kamata ya a ce sun yi abin da ya kamata. In sun yi abin da ya kamata, so sai mu duba possibility ko za mu iya zaɓar su a nan gaba. So amma gaba ɗaya yanzu ba wani abin da za a nuna miki, komai fail, komai fail, komai ba wani abu da talakan Najeriya kai tsaye zai gani ya ce shi gashi ya mora a Najeriyance. Ba wani abu da za mu gani wanda za mu ce gashi mun mora, gaskiya ban gani ba, illa cikin wahala da aka ƙara shiga.
Ya zarce mana. Ko wanda zai ce kai ya zarce ne? Akwai shugaban da aka taɓa yi a Najeriya bai takwas ba? Ai babu. Saboda yanayin abubuwa ya ce suke tafiya, Duk mai hankali ya san wannan foundation ɗin da aka ɗauko na Tinubu sai ya takwas.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni zai gudanar da tattaunawar kai tsaye da jama'a a ranar dimokuraɗiyya ta 29 ga watan Mayu, domin baiwa jama'a damar tuntuɓar ayyuka da gwamnatin ta aiwatar tare da manufofin da alƙawura da gwamnatin sa ta ɗauka a baya, inda a karon farko jama'a za su yi ido da ido da jami'an gwamnati a jihar. Dr. Ibrahim Muhammad Yabani, mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni kan harkokin rediyo da talabijin da kuma kafofin sadarwa na zamani, ya sanar da hakan a wani taron manema labaru a ranar Asabar a Damaturu a shirye-shiryen bukukuwan ranar 29 ga watan na Mayu. Ya bayyana cewa taron zai zama kai tsaye domin baiwa al'ummar jihar Yobe cikakkiyar damar tattaunawar kai tsaye da gwamnan jihar dangane da yadda al'umma da kuma gwamnati, wato dangane da al'amuran gwamnati, ayyukan ci gaba da kuma manufofin gwamnati mai ci yanzu. Ya ce taron zai ƙunshi ilahirin zababbun masu riƙe da madafun iko da masu ruwa da tsaki a jihar domin baiwa jama'a damar tattaunawar kai tsaye tare da gabatar da kokensu ko shawarwari zuwa ga gwamnati. Dr. Yabani ya jaddada cewa taron an shirya shi ne domin baiwa al'ummar jihar Yobe ƙwarin gwiwa a tafarkin gudanar da ayyuka da gwamnati take aiwatarwa na ci gaba da kyautata jin daɗin su, tare kuma da ba su dama wajen tofa albarkacin bakinsu wajen tsara manufofin gwamnati. To yanzu kuma ga Mubarak Ibrahim Mandawari, wakilinmu na wasanni, da yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Tuni dai aka fitar da jerin ƙungiyoyin da za su fafata a gasar cin kofin nahiyar Afirka, wato Africa Cup of Nations, inda tawagar Super Eagles na Najeriya take rukuni na A, kuma za ta fafata da ƙasashe da suka haɗa da Cote d'Ivoire, Equatorial Guinea da kuma Guinea Bissau. Manyan wasanni dai da za a fafata a wasannin rukuni sun haɗa da ƙasar Senegal, inda za ta ɓarje gumi da Kamaru a rukuni na C, yayin da ƙasar Egypt za ta ɓarje gumi da Ghana a rukuni na B. Biyo bayan tabbatar da Xabi Alonso a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a ranar Litinin ne ake sa ran za a gabatar da sabon mai horaswan ga magoya baya. A nan kuma Bayern Munich na sha'awar ɗaukan ɗan wasan tsakiya na Crystal Palace da ƙasar Ingila, Eberechi Eze mai shekara 26, bayan rashin nasara da ƙungiyar ta yi na ɗaukan ɗan wasa Florian Wirtz. Lionel Messi ya bayyana ƙwallon da ya sa wa Manchester United a shekara ta 2009 a matsayin ƙwallo da ta fi jan hankali a tarihin rayuwarsa. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To daga ƙasashen ƙetare kuma, ofishin kula da ƙididdiga na Burtaniya ya ce Najeriya ce ƙasa ta biyu mafi yawan mutane da suka yi tururuwa zuwa Burtaniya a shekarar ta 2024. Alƙaluman rahoton sun nuna cewa 'yan Najeriya 120,000 ne suka kwarara zuwa Burtaniya a shekarar 2024. Lamarin na nuna cewa ƙasar ta Najeriya tana biye da Indiya da ke matsayi na farko a jerin, inda mutanenta 240,000 suka shiga Burtaniya. Rahoton ya ce batun neman aikin yi yana cikin abubuwan da ke sa 'yan Najeriya tururuwa zuwa Burtaniya. Dr. Isyaku Shitu Al-Mustapha, wani babban malami a jami'ar Canterbury Christ da ke birnin London, ya ce neman kyautatuwar rayuwa na kuma cikin abin da 'yan Najeriya ke ƙaura zuwa Birtaniya. Ya ce samun shugabanni masu kishin ƙasa da kuma tsoron Allah zai sa 'yan Najeriya su rage fita zuwa ƙasashen waje. A yau Lahadi, Sifaniya ta karɓi baƙuncin ministocin ƙasashen Larabawa da Turai a wani taron samar da zaman lafiya a Gaza da kuma mafitar kafuwar ƙasashen biyu masu cikakken iko a Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen da za su halarci taron sun haɗa da Saudiyya da Masar da kuma Turkiyya. Gwamnatin Sifaniya da ke yawan sukar Isra'ila ta ce wannan taro an shirya shi ne da manufar kawo ƙarshen zub da jini da yanayin jin ƙai mai muni da ake ciki a Gaza. Sannan taron na fatan ganin ya samar da hanyar tsagaita wuta da buɗe ƙofar kai isasshen agaji da kuma cimma yarjejeniyar da za ta baiwa Hamas damar sakin 'yan Isra'ila da suka rage a hannunta. Gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mai sallama ga maimaice muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu JAMB Ta fitar da sakamakon ɗaliban da suka sake rubuta jarabawar UTME ta bana. Jami'an tsaron Najeriya sun kashe 'yan ta'adda akalla 21 wani sumame da aka gudanar a dajin Shawu da ke jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, kamar yadda hukumomin suka bayyana a ranar Asabar. Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa ya yaba wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa baiwa 'yan Arewa mutane 12 manyan mukamai a hukumomin gwamnati. Daga ƙasashen ƙetare, a yau Lahadi, Sifaniya ta karɓi bakuncin ministocin ƙasashen Larabawa da Turai a wani taron samar da zaman lafiya a Gaza da kuma mafitar kafuwar ƙasashen biyu masu cikakken iko a Gabas ta Tsakiya. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.